Sunan Allah mafi girma shine Allah. Shi yasa Allah ya fara da shi, Bismillah. Kuma shi yasa sai ya mai da sauran sunayen sai su zama kamar sifa ce ga shi Allah. Suna Allah yana jingina shi a jikin Allah, amma Allah baya taba jingina Allah a jikin wani suna. Huwa Allah alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allah alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Kaga duka sai zama Allahu shine farko, sauran kuma sai dai a jingina su gare shi, amma ba za a ce Ar-Rahmanu huwa Allah ba, sai dai Allahu huwa Ar-Rahman. To wannan sunan na Allah suna ne da girmansa, wato da albarkarsa ya cika ta yadda ba abin da kake nema kamar sa kuma ka samu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana saboda wani sirrin da Allah yake so mu samu. Wannan sirri shine yake cikin duk abin da za ka fara na addini, kana buƙatar ya zama ka fara shi da ikhlasi saboda Allah. To cewanka bismillah sai ya tunatar da kai ka fara da ikhlasi. Shi ko Allah duk abin da za ka yi masa, fa'budillaha mukhlishan lahu. To idan ka ce bismillah, baka ji sunan kowa ba sai shi, sai dai a idafan sunansa akan sunansa, sai dai a jingina sunansa akan sunansa. Wannan ya nuna maka ka fara da sunan Allah kuma ka tsarkake Allah shi kadai, sai ya zama yudhakkiruka al-ikhlas. Na biyu kuma shine saboda ka nemo yardar Allah da izininsa akan ka fara. Don akwai abu da yawa da za ka ce za ka yi, amma ba dole ka samu damar yi ba. Akwai abin da mutum zai yi sha'awar ya yi, amma wahila bainahum wa baina ma yashtahu, sai ka yi niyyar za ka yi, sai Allah ya kawo shamaki ya hana ka, ba za ka samu kai ba. Ai akwai wanda kalmar shahada ma yana so ya faɗa, amma idan Allah Maɗaukakin sarki bai so ya yi ba, ba zai iya faɗar ta ba. Shi yasa akwai mutane da yawa da za su iya wato su yi ta wasa da neman shiga musulunci har sai sun ga za su mutu, sannan kuma sai su ce a lokacin ne qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum. Sai zama Allah ya hana su. To in har Allah zai iya hana kalmar shahada ma, ba kowa zai samu ba. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Da yawa ana iya samun kafiri ya ce da ma shi musulmi ne mana, amma wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah, sai wanda Allah ya yarda. Don haka neman sunan Allah a cikin abu yasa Allah ya yarda ka yi abu, sawa'un addini ne ko wani aiki ne na cikin rayuwa wanda kake buƙata don amfanin kanka. Ba za ka iya samar wa kanka wani abu na amfani ko ka tunkuɗe wa kanka wani abu na cutarwa ba sai da sunan Allah, sai da izinin Allah. To albarkar sunan Allah a cikin in za ka fara abu shine bayan ka nemi ikhlasi a ciki, shine ka samu damar kamayin. Sannan bayan wannan shine idan ka fara ka iya ƙarasawa. Akwai abu da yawa da aka fara amma ba a gama ba. Ayyuka da yawa mutane sun fara amma sun jika ne ba su ƙarasa ba. Abubuwa da yawa mutane sun yi sha'awar a ce da sun ga ƙarewarsa a idonsu, amma sai dai wani ya ƙarasa. To albarkar sunan Allah a cikin abu shine ka samu idan ka fara ka kammala. Abu na huɗu shine idan ka samu ka kammalan ya yi maka amfani. Akwai abu da yawa da mutum ya samu ya gama, amma sai wani ne zai ci amfanin abu. Wannan abun dukiya ce, wannan abun ilimi ne. Ai akwai da yawa daga cikin ilimi da mutum ya karanta shi bai taɓa amfani da shi ba, sai ya karantar da wani, shi kuma sai ya je ya fi shi fahimta ko ya fi shi aiki. Farubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Sannan akwai hadisi da yawa, akwai aya da yawa Da wani zai karantar da almajirinsa ko ya faɗa a wurin wa'azi, shi bai taɓa yin aiki da shi ba, amma sai wani ya riga shi ya je aikata. To albarkar bismillah ita ce ta sa bayan ka samu ka da abun, kai kuma abun ya maka amfani. Sannan kuma albarka ta biyar ita ce ka samu ka fara da ikhlasi, ka samu ka fara, ka samu ka ci gaba, ka gama, sannan kuma ka samu ya maka amfani, shine ka samu Allah ya karɓa. Akwai abun da za ka yi kuma ya maka amfani, amma amfanin a nan duniya ne, amma a wurin Allah ba zai maka amfanin komi ba. To ka samu Allah ya karɓa har ya yi maka amfani. To wannan shine sirrin da ya sa ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yi a duniyar nan, sawa'un yana da alaƙa da addini ko yana da alaƙa da rayuwa, to shi da bismillah yake farawa, saboda ya gano wannan sirrin, kuma shine sirrin cin nasarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya fara na alheri sai da ya gama, kuma duk abin da ya yi niyya na mission ɗinsa sai da Allah ya sa masa albarka a ciki, saboda albarkar sunan Allah ya riƙe. Kuma wannan gadon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye shi ko ya bayar da shi wa mutanen gidansa kaɗai ba, namu ne duka al'ummarsa. Kowa ya ci gajiyar wannan albarka ta cikin sunan Allah. Dukkan abin da za mu aikata a rayuwa, mu fara shi da ƙudurin sunan Allah a cikin zuci, mu fara shi da ambaton sunan Allah a harshe, sannan mu aikata shi da sunan Allah a gaɓoɓinmu. Wannan shi ne sirrin amfanin Fatiha a wurinmu, ai su bismillah a wurinmu, ba kawai mu riƙa karanta ta muna wuce ta kawai. Zaka hau keke ka ce bismillah, zaka ci abinci ka ce bismillah. Ka ƙudurta wannan a cikin zuciyarka cewa akwai fa wani wato sirrin albarka da ke da baibaye da wannan suna wanda ake nema ka ci amfaninsa. Yi ƙoƙarin duk yadda za ka yi ka ci moriyar wannan albarkar kafin farawa, yayin farawa, sannan a cikin aikin, sannan bayan ka kammala, sannan kuma bayan ka je ka samu Allah da wannan aikin.